Zo a kama ka.
A kama ni? A'a, kamu na mai laifi ko kuma a'a kamu na ana so a burge ni?
Lalle ni na haife ka. Wannan tambayar taka ita ya kamata a ci na masa tun farko. Malam ɗan sanda mai kama mutane. Yaro na yana tambaya, ko za ka ba shi amsa?
Ina so ka san cewa zuciyata tana yin abin da take so ne, ba abin da wani yake sata ba. Idan na bashi ansa, kamar na bi umarninka ne.
Ka san wani abu? Sai na jin na son ka. Ban taɓa samun mutum mai ƙarfin zuciya irin ka ba.
Na gode.
Sannu ɗan sanda.
Ina so in sanar da kai cewa na zo ne in tafi da kai, ma'ana in kama ka. A yanzu haka zan iya kama ka. To amma na bari ne zan je in taro wasu hujjoji wanda za su tabbatar maka da cewa duk ƙasar nan, duk girman mahaifinka, duk wani background ɗin shi, ko me ya taka, hukuma za ta iya hukunta ka kuma babu yadda ya iya. Haka zai gan mu kuma ya haƙura.
Akwai wani sarki wadda bai taɓa samun haihuwa ba. Ko lokacin da ya haihu sai aka gaya masa cewa daga wannan ɗan da ya haifa ba zai ƙara samun haihuwa ba. In tambaye ka mana.
Zan iya baka amsa idan tambayar da kamun ta dace in baka amsar.
Idan kai ne mahaifin wannan yaron, shin za ka inganta rayuwarsa ko kuma za ka bari rayuwarsa ta tafi a haka?
Me mahaɗar zuwa na da wannan tambayar da kamun?
Dadi, daga maganganun da muka yi da shi yanzu, na gane cewa mutum ne mai kwanya kuma aikinsa na misali ne.
Yes.
Ba san me na maka ba, ka zo ka ce kana so ka kama ni. Ya kamata ka gane na fi ƙarfin kamu.
Ban yi mamaki ba, amma ku tsumayi dawowa na.
A na yi tsammanin za ka ce wani abu, amma na kayi shiru, ko ka sare ne?
Ba na faɗa da mutum sai na motsa shi. Ba na faɗa da mutumin da bai shirya faɗa da ni ba, kar da ka baya ya zo ya ce na mamaye shi.
Zan iya sawa a batar da kai ko in sa a canja maka gari. Amma na ga confidence ɗinka, saboda haka za mu barka mu ga gudun ruwanka. A nan gaba ka sani, za ka yi ƙoƙarin kare kanka ne, ba ka yi ƙoƙarin kama wani ba.
To ranka ya daɗe, ni zan tafi. Amma daga ƙarshe ina so ka ja wa ɗanka kunne Faruk, ya jajirce kar ya yadda mu haɗu da shi, don wallahi sai na kama shi.
Hello? Ban gane ba. Kana da lokaci mu haɗu yanzu ko kai ka gaya mini inda kake yanzu?
Akwai wani ya mun magana, so ina ganin mun fita za mu je mu same shi a inda ya ce mu same shi ko?
Ok sir, ok. A ina ne wajen?
Wani restaurant ne. Ga ma address ɗin ya turo mun, ko ka gane?
Ah, na san wajen sir.
Ok, to shikenan. Yanzu za mu tafi mu ajiye shi officer a office, in ya so sai mu wuce daga can. Eh.
Dad, lafiya?
Kai ne ko?
Na yi me?
Kai ne ka kashe yarinyar da aka tsinci gawarta a hotel yanzu?
Au, har an gano?
Ba kai ba ne ko? Ba kai ba ne.